أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda muka yi alkawari a bayaninmu da ya gabata cewa in Allah ya yarda za mu kawo bayani akan rigakafi na matsala ta raunin mazakuta da kuma yadda za a magance ta ga wanda ta riga ta same shi. Matsalar raunin mazakuta abu ne wanda ya zamana ruwan dare a wannan lokaci, wanda ya shafi mafiya yawan mazaje waɗanda suke da aure har ma waɗanda ba su yi aure ba, sakamakon wasu dalilai da kuma wasu larurori. To wannan fa'ida da za mu bayar, insha Allahu idan mutum yana amfani da ita, ko da wata cuta ta same shi wacce take jawo matsalar raunin mazakuta, in Allah ya yarda idan yana yin wannan cutar ba za ta shafi mazakutarsa ba. Kuma ko da mutum diabetes ne da shi, ciwon shuga, ko kuma yana da hawan jini, insha Allahu idan yana wannan fa'idar, wannan larurar ba za ta shafi mazakutarsa ba. Ko da mutum matsala ce ta sanyi, shi ma in Allah ya yarda yana wannan, matsalar ba za ta shafi mazakutarsa ba. Ko da akwai matsala ta rauni da mutum yake samu bayan ya yi aure, za ga mutum yana jima'i sau biyu, sau uku ba tare da ya gaji ba, amma a kwana a tashi a hankali ba tare da wata larura ba sai ya ga abin yana ja baya, yana samun rauni kuma ba tare da yana da wata matsala ba. To shi ma wannan in Allah ya yarda idan mutum yana yi, wannan raunin ba zai same shi ba. Saboda haka ‘yan uwa, wannan fa'ida a daure a riƙa yin ta lokaci bayan lokaci domin samun wannan tagomashi na rigakafi daga cutar raunin mazakuta. Abubuwan da ake buƙata domin wannan fa'ida abubuwa ne guda uku. Na farko akwai shammar garinsa, na biyu akwai tafarnuwa garinta, sannan abu na uku shi ne karas, shi ma garinsa. Samun garin karas abu ne da zai ɗan yi wahala, musamman ma a eriyoyinmu, saboda abu ne kusan sai dai mutum ya same shi online. In mutum yana siyan abu online, shopping online, zai iya samun garin. To amma akasari saboda mutanenmu kusan ba yi suke ba sosai, mutum yanda zai ya samo karas, inda yanzu lokacinsa ne ma. Idan ka samo shi sai ka yayyanka shi ƙanana ƙanana sirara sosai yanda iska za ta shige shi sosai ya bushe. Idan ya bushe sosai sai a dake shi ya zama gari. Kaga ka mai da shi gari da kanka, sai ka ɗebi kamar cokali 4. Sannan za ka samo tafarnuwa garinta cokali 2, sannan shammar za a samo cokali 5, sai a haɗe su waje ɗaya. Idan aka haɗe su guri ɗaya, kullum za ka riƙa ɗiban, idan za ka haɗa garurrukan su manyan cokula za ka riƙa sawa. Yawwa, idan aka zo ɗiba kuma sai a ɗibi rabin babban cokali ko kuma ƙaramin cokali guda ɗaya. Za a sa ruwa kofi 2 sai a tafasa. In aka tafasa za a sauke sai a tace shi. Sai a ajiye a wani abu mai kyau, a sha kofi 1 da safe, sannan da daddare ma a sha kofi 1. Haka za a riƙa yin wannan har na kwana 21. Idan kai kwana 21 kana yi, za ka iya ba da ƙafa kamar wata ɗaya kafin ka sake yi. Sannan bayan wata ɗayan sai ka sake haɗa waɗannan abubuwa ka ci gaba da yi. Haka haka, to insha Allahu idan kana yin wannan akai akai, kamar yadda na gaya muku, ko da matsala ce ta same ka wacce take taɓa mazakuta take jawo rauni, to insha Allahu idan kana yin wannan, wannan larura ba za ta taɓa maka mazakutarka ba insha Allahu. Zai zama kariya, zai zama rigakafi wannan fa'ida idan ana yin ta. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ƙare mu da lafiya. Allah ya ba mu ikon bautarsa kuma da lafiyar da ya ara mana. Saboda haka ‘yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu, kar a manta a yi like, a yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan kar a manta a tura wannan bidiyo namu zuwa group na ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Tambaya ko ƙarin bayani za a iya mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan masu son shiga group namu akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group. Mun gode da sauraron mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.